Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Annahjul Hamid TV a darussan mu na fassarar mafarki. Yau mafarkin da muke ɗauke da shi mafarki ne mai girma, wato mafarkin Imam Ali alaihi salam. Abinda yasa kuwa za mu yi magana akan shi, an tuttura mun tambayoyi akan mafarkinsa da yawa cikin WhatsApp, don haka sai na ga ya dace mu yi musharaka da ƴan uwa cikin ma'anar mafarkin Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karramallahu wajahu. To ala ayyi halin, ƴan uwa, mafarkin Imam Ali alkhairi ne. Eh, mafarkin Imam Ali alaihi salam alkhairi ne. Alama ce ta cewar in kai mafarki da shi, to wasu matsaloli da wasu damuwoyi da suka sha kanka kake fama da su, to alama ce ta cewa sun zo ƙarshe insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ƙarshen wannan matsalolin da damuwar ko rashin lafiyan, ƙarshen su ya zo, hankalinka ya kwanta insha Allah. Saboda haka wannan shine tafsiri na gaba-gaba da aka yi wa fassarar mafarkin Sayyidina Ali alaihi salam a dunƙule. Sannan mafarkin yana maka bishara da cewar wasu wato aqabat, wasu dai kaman matakai da kake so ka ƙetare su, wasu shamakai da suka zo suka shiga gabanka da abubuwan da kake so ka cimma, to insha Allahu ganin ka wannan mafarkin zaka ƙetare. Har ila yau mafarkin Imam Ali alaihi salam yana nuna maka cewa zaka kuɓuta daga masu shirin masu maka dako, masu fakonka su maka mugun abu, to zaka kuɓuta daga su. Sannan zaka kuɓuta daga masu hiƙidu wanda suka ƙulle nufin su maka wani sharri, dama kawai suke jira ta samu su maka wani sharri, to suma wannan zaka kuɓuta daga su. Sannan kuma masu hassada, wanda in sun ganka a cikin ni'ima suke baƙin ciki, suke damuwa, in suka ganka kana farin ciki su suna baƙin ciki. Daidai da riga mai kyau in ka sa suna jin haushi, suna maka hassada, suna so su ga ka lalace shine farin cikin su, su ganka cikin damuwa shine daɗin su, su ganka ka haɗa matsala shine. To wannan mahassada kenan. To yana nuni cewa zaka kuɓuta daga sharrin su, zaka ƙetare dukkan wahalhalu, zaka tabbatar da abin da kake buri. Kuma wannan sawa'an namiji ne mafarkin Sayyidina Ali, dan kai ce ka da kuma mace fa ko namiji fa, sawa'an namiji ne ko mace, duk wanda ya gani bisharar da yake yi kenan insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Babban mutum in yayi mafarkin Sayyidina Ali, wato dattijo mai shekaru kenan ko kuma ɗalibin ilimi, to in yayi mafarkin Sayyidina Ali alaihi salam, wannan yana nuna masa cewar zai samu, yana da shaja'a, wato sadaukantaka wajen faɗar gaskiya, da kuma ƙarfi a halittarsa ta jikinsa, da kuma ƙaruwar ilimi, da kuma lazimtar farillai na addini. Har ila yau mafarkin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, yana nuni zuwa gudun duniya a rayuwa da tsananin ƙanƙan da kai da kuma imani. Sannan mafarki da shi shiriya ne, kuma aiki ne na gari, kuma matsayi ne, kuma daraja ce ga wanda ya mafarkin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda. Saboda haka wannan duka abubuwa ne da suke nuna cewa mafarki da shi radiyallahu anhu wato mafarki ne na da ake so, mafarki ne da ake fatan a samu a yi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da yi. Idan kai mafarki kamar ga Sayyidina Ali a raye radiyallahu anhu yana tafe tsakanin mutane, to kai da kai mafarkin nan kai ake baka magana cewa kana da mahassada. Eh, kai ake bawa labari cewa mahassadanka suna nan, suna da yawa mahassadan nan, sai ka tashi tsaye ka ƙara dafa'i. Saboda haka in kai mafarki da Sayyidina Ali radiyallahu anhu, to kai da kai wannan mafarkin kana da wata matsayi da wata daraja.
Ko zaka samu wannan matsayin da darajar a tsakanin mutane. Sannan zaka zamo mutum ne kai mai sakakken harshe, kuma mai sadaukantaka, mai gabata cikin al'amura, mai ƙarfin zuciya, mai gaskiya, mai amana. Sannan ganin Sayyidina Ali radiyallahu anhu a raye a mafarki, to yana nuni zuwa matsayin ilimi da sanin mutum, da kuma su garin ma da kai wannan mafarkin a nan, shi ma yana nuni zuwa haka. Kuma mafarki da Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, idan gari ne da ya cika da zalunci da mugunta, to in aka yi wannan mafarkin, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, bishara ce zuwa ɗaukewar zalunci da kuma tabbatar da adala da adalci insha Allah a wannan gari. Saboda haka da za a ƙaddara wani gari ana shirin ɗora hukunci ga wasu sabuwar gwamnati, kamar irin zaɓe haka, to sai aka ga Imam Ali radiyallahu anhu, to insha Allah ana yi wa mutanen garin nan bishara da cewa su kwantar da hankalinsu, wanda za su karɓi jagoranci insha Allah za a same su adalai ne masu tausayi. Masu adalai ne masu tausayi. Mace kuma wadda take bata da aure, budurwa, idan ta yi mafarki da Sayyidina Ali, to wannan za ta auri wani namiji ne mai matsayi, mai kwarjini, kuma wanda yake da sha'ani maɗaukaki, kuma yana da kyawawan ɗabi'u ga addini. Ita kuma mai aure idan ta ga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, tana nuni zuwa nagarta da ƙarfi da sadaukantakar mijinta, da kuma soyayyar da yake mata da kulawa da ita da zai yi da tsayawa da wajibansa da nauye-nauyensa akan sha'anin gida gwargwadon yalwarsa. Ita kuma mai ciki idan ta yi mafarki da Sayyidina Ali radiyallahu anhu, to za ta haifi wani ɗa ne wanda zai zama yana da sha'ani da daraja a gaba. Zai zama wani babban mutum mai ɗaukaka, mai sha'ani a cikin addini da duniya. Wannan mafarki ne na alkhairi. To ala ayyi halin, kun ga dai yadda al'amarin ya kasance, yana daga cikin mafarkai wanda suke ake son su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da ganin su, ya azurta mu da kasancewa da shi a ranar alƙiyama, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'assalam.